Amana ce, amana ce, silar komai amana ce. Amana ce, ta sanya komai amana ce. Amana ce, silar komai amana ce. Amana ce, ta sanya komai amana ce.
Kai, har 10:30 bai zo ba har yanzu? Kai, ba zan iya jira ba, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ai, yunwa ba zai wahalar da ni ba wallahi. Kuma zai zo ya ƙaraci mitan shi ya ƙarata, amma ni ba zan iya ba.
Yawa, dokta, ya jikin nata ta farfado?
Ah, alhamdulillah, kwantar da hankalinku. Domin yanzu ko mun riga mun gano matsalan, har ta samu bacci ma.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Dakta, za mu iya ganin ta?
Ah, ku dan ba mu lokaci kaɗan, insha Allah za ku ganta.
Kinga, Zahra'u, yi haƙuri tunda sun ce tana bacci, a ƙyale ta ta farfaɗo ta tashi da kanta. In ya so sai mu je mu ganta.
Alhaji, na muna son ganin ka.
To. Dakta, hadda ne?
A'a, shi ɗin ne.
Kwantar da hankalinki. Zahra'u, zauna ina zuwa.
To, Abba.
Ya Alhaji, me aka ba ta ci ne?
Kamar ya, dakta? Ban gane, ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi, gaskiya matarka ta san ta ci guba ne. Sakamakon binciken da muke, akwai abin da aka zuba mata ta ci.
To dakta, waye ba ta guba ta ci?
To Alhaji, kuma wannan kuma ko za mu tambaya.
Idan na fahimce ka, matata, abin da nake so ka sani, ba ta da abokin gaba. Gaba tsakaninka da wani shi yake jawowa ya yi ƙoƙarin kashe ka ko ya sa maka abin da za ka ci ka mutu. To matata ba ta taɓa sa'insa da kowa ba a iya zamana da ita, ni kaina ba ta yi rigima da ni ba. ‘Ya'yanta ba ta faɗa da su, kullum a cikin tarbiyyantar da su take. Saboda haka ban ga wani dalili da ya sa za a ce har ta ci guba ko an sa mata guba don a kashe ta ba. Dan Allah dan Annabi likita, kai ƙoƙari ka gano mana sirrin wannan abun kuma a ceto ran matan.
To Allah sauƙi, ko ma dai menene, insha Allah mu dai muna iya ƙoƙarin mu don mu gane mun ceto ta. Da kuma alamu insha Allah za ta samu sauƙi.
Soke doctor.
Ayi haƙuri. Insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙari.
Saurayi doctor.
Insha Allah.
Don Allah taimaka. Ceto rayuwarta. Thank you very much.
Abba, me ya ce maka?
Guba kika sa mata.
Ƙarya yake yi, Abba. Yaya za a yi in saka wa mahaifiyata guba?
Sorry Zahra, calm down. Ba haka nake nufi ba. Na shiga wani yanayi ne, tension ne. Abin da yake nufi, ta ci guba a cikin abincin da ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Abba, a cikin wani hali take?
Halin nan dai da ya faɗa, a wannan yanayin take. Zauna, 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 zauna. Sit down. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai da ka shiga ofis din.
Ba komai. Ai nan ɗin ma ba matsala.
Alhamdulillah. Mai jiki ta fara samun lafiya.
To alhamdulillah.
Abin da muke buƙata kenan. Yanzu insha Allah zan sallame ku.
To.
In yi so zan dinga zuwa gida lokaci-lokaci ina duba ta.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ka gani ma na samu dama da zan ɗan fara fita wajen aiki.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
To amin da girman zatin Allah.
Yanzu mu je ofis sai rubuta maka takardar sallama ko?
Na gode ƙwarai da gaske likita.
Umma, ba za ki mutu ba.
Hajiya, ki haƙuri, za a buga masa waya zai zo. Kuma ki sani shi ciwo baya kisa sai wa'adin mutum ya yi. Ciwo ko yaya yake, in Allah ya mutum zai tashi, sai dai sha wahala ya warke kamar bai yi ba. Allah zai baki sauƙi.
Alhaji, duk wanda ya aikata min wannan abu, ko ma waye shi, na yafe mishi duniya da lahira. Saboda ni kullum yafiyar Ubangiji nake nema da yafiyarka. Zan koma ga mahalicci na, ba na riƙe kowa. Na yafe wa dukkan wanda ya min wannan abu. Alfarma guda ɗaya da nake nema a gurinka. Don Allah Alhaji, ko bayan ba raina kar a yi auren nan. Don Allah Alhaji, kar a yi auren nan.
Babu matsala.
Yafewa na yafe maki, amma wannan magana har kullum ita kike faɗa. Kuma har yanzu kin kasa faɗa mun dalilinki da kuma wata ƙwaƙƙwaran magana wadda zan gamsu da ita.
Alhaji.
Na ji ki.
Ba za ka taɓa ji a baki ba kamar yadda nake maimaitawa. Duk sanda na koma ga mahalicci na, ka je ka samu Malam Haladu.
Malam?
Malam Haladu shi zai maka bayanin komai.
Ok, to, yayi Hajiya. Insha Allahu za a yi haka. Kuma in Allah ya dama za ki warke.
Na mama.
Samu ruwa a bata. Maza yi sauri, tashi tashi.
Na umma.
Ina so ki yi haƙuri. Na san kuna son juna da Aliyu. Kuna ƙaunar junanku. Amma don Allah, ki haƙuri da auren Aliyu. Ko bayan ba raina, idan kuka ji dalili, na san ba za ku ji haushi na ba. Ba za ku tsane ni ba akan dalilin hana auren nan da na yi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Amana ce silar komai, amana ce. Amana ce ta sanya komai, amana ce.
Ka ji abin da yake tafa da mu, kuma ta ce mana kai kai kaɗai ne ka san wannan al'amari.
Gaskiya ne, abin ta faɗa gaskiya ta faɗa, ni ne na san komai. Kuma abin ta gaya muku gaskiya ta faɗa, ni na san sirrin komai kuma ni na san abin da zan faɗa ɗin. Amma ka sani, auren Zahra'u da Aliyu, wanda duk ya ɗaura shi, to ya ɗaura shi akan kuskure ko bai daidai ba.
To, saboda me?
Akwai alƙawari mai girma tsakaninmu da ita. Alƙawarin ku shine ba zan faɗa ba sai bayan ba su da rai. Ni ma sai ta kama na yi idan ni ma ina raye.
Allah gafarta malam, ita da wa?
Zahra'u, jikin mu take jiran mu za mu wata magana.
Amana ce silar komai, amana ce. Amana ce ta sanya komai, amana ce.
Haba Alhaji, ka duba halin da yaron nan yake ciki. Dan Allah, wai me yasa ba za ka aura mishi yarinyar nan ba ne? Yana son, tana son shi, amma ka hana ai auren nan Alhaji, me yasa haka ne dan Allah dan Annabi?
Ke, ya isa haka. Kin ji abin da na faɗa ko baki ji ba? Sannu uwata ko babata. To ki tsine mun saboda na hana shi auri Zahra'u.
Haba Alhaji, ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake, sannan ina biyayya a gare ka. Dan Allah ka daina kirana da mamanka ko kuma babarka. Ni ka gaya mana kawai dalilin da yasa baka so yaron nan ya auri Zara'u. Ka faɗa mana me dalili.
Kai, ina so ka sani. Daga yau, kar in ƙara jin maganar Zahra'u a cikin gidan nan. Ka ji abin da na gaya ma?
Gaskiya Abba, ka yi haƙuri. Yau ita ce rana ta farko da zan fara bijirewa umarninka da kake bani. Domin ba zan iya rayuwa ba tare da Zara'u ba. Babu wani abu da zai iya ci gaba da wanzuwa a tattare da ni sai da Zara'u. Ka yi haƙuri, Abba.
Lallai Aliyu, kana so ka nuna min cewa ka samu taɓin hankali. Ni zan baka umarni ka gaya min cewa ba za ka bi umarni na ba. To ka sani, daga yau ko kukan jini za ka yi sai dai ka yi. In ka so ka faɗi ka mutu.
Umma, Ki gaya masa, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da Zara'u ba. Zara'u ta zama ni na zama ita. Ni da ita kamar jini da hanta muke. Ba zan iya rabuwa da ita ba, Umma.
Ka yi haƙuri Aliyu, mu zuba masa ido mu ga iya gudun ruwan shi.
Na san ki, kina sona, na sanya hakan cikin raina. Gare ki na ba da sirrina, ki gane hakan amana ce.
Yau Alhaji, da Allah kar ka manta fa. Gobe ne za a biya ma'aikatan nan gidan. Da masu wanke da shara da kuma direba.
To ayin baki manta ba, kin gaya mun kuma na sani. Sai dai yanzu abin da nake so da ke, ki ƙoƙari da Allah a shirya abincin nan kamar yadda na gaya miki saboda akwai baki.
To shi kenan Allah.
Kai. Ina za ka je?
Abba, zan koma makaranta.
Ka manta na gaya maka jiya yau zai koma makaranta?
Kai. Ka mai da jakanka ciki, ba za ka koma ba.
Me yasa zaka ce haka?
Na gaya miki, idan ina magana da shi, kar ki ƙara samun baki. Kin ji abin da na gaya miki?
Allah ya huci zuciyarka.
Kai, kamar yadda na ce na maimaita maka, mai da jakan nan ciki.
Abba, ya kamata ni ma a bani dama in koma makaranta kamar yadda kowane ɗalibi yake tafiya makaranta a lokacin da hutunsa ya ƙare.
Abin da nake so ka gane, na gaya maka ba za ka koma ba, saboda ba na buƙatan idanuwanka su sake kallon Zahra'u. Ka ji abin da na ce ai.
Abba, me kuma na yi? Me kuma karatu na yi da za a yi min haka?
Ka fi kowa sanin dalilin hakan. Karatunka kuma ba za ka yi shi a Zaria ba, a nan Kano zan dawo da kai ka ci gaba da karatunka. Ka ji abin da na gaya maka ai.
Ina san ki, kina sona, na sanya hakan cikin raina. Gare ki na ba da sirrina, ki gane hakan amana ce. Amana ce, silar komai amana ce. Amana ce, ta sanya komai amana ce.
Da ni da kai, da kukana da naka, ba su isa sa mu san dalilin mahaifinka ba. Na rasa dalilin wannan ƙiyayya. Na rasa farkonta balle ƙarshenta. Ka yi haƙuri Aliyu.
Umma, ina so in tambaye ki. Wai dan Allah dan Annabi, Baba shine asalin mahaifina wanda ya haife ni kuwa?
Me yasa ka yi min wannan tambayar Aliyu?
Saboda irin ƙiyayyar da yake nuna min, babu wani uba da zai haifi ɗa, kuma ɗa na cikinsa ya nuna masa irin wannan ƙiyayya.
Wallahi baka da wani uba da ya wuce shi. Shi ne mahaifinka. Kuma wannan ƙiyayya tana da tushe a wajen shi, amma shi kaɗai ya san dalilin wannan ƙiyayya. Don haka ka yi haƙuri mu bi a hankali.
Umma, gaskiya ba zan iya rayuwa babu Zara'u ba, domin ita ce farin cikin zuciyata. Ko dai Abba so yake ciwon zuciya ya kama ni, ko kuma hawan jini ya kama ni, ko kuma in mutu gabaki ɗaya in bar wannan duniyar.
Ba ma nufin ko ɗaya tare da kai Aliyu. Fatan mu kullum ka kasance cikin ƙoshin lafiya. Bari ma yanzu in je in same shi.
Amana ce, amana ce, amana ce.
Kin ga yanzu ke marainiya ce. Abin da nake so da ke, na farko ki riƙe maraicinki. Nauyi da yawa ya hau kanki. Na farko yanzu ne za ki kula da irin tarbiyyar da muka baki a matsayinki na mace. Na farko ki kula da kanki, ki kiyaye kanki. Sannan kuma ai waɗanda suke gurɓata Al'amuran ƙawayensu, kada ki yadda ki mu'amala da su, wanda za su janwo maki ki kauce hanya. Kin gane? Idan kika yi haka, kin taimakawa kanki a matsayinki na mace, kuma mu ma kin taimake mu. Wannan shine abin da nake tunani ko kuma nake so na faɗa miki, na daɗa jaddada miki, wai ba dan baki sani ba, na san kin san haka, to jaddada ba laifi ba ne in ka ƙara jaddada mutum abu.
Haka ne Abba, na gode sosai. Amma Abba, kai min faɗa game da abubuwa da yawa. Ba kai min magana akan Aliyu ba.
Zahra, na ji da abin da kika faɗa. Ki ƙara haƙuri, kin ji? Kuma abin da nake so da ke, ki shirya, kin san an riga an koma makaranta, ko? To gobe za mu je na mai da ke can makaranta Zaria.
To shi kenan Abba.
Amin. Allah ya amsa. Wato gaskiya kina burge ni wajen tsawaita addu'a da tsayuwar darenki da kike yi da tawaru. Kuma abin da na fahimta a wannan lokacin kuma a wannan zamanin, ba dukkan mata ba ne suke iya yin wannan abin da kike yi. Domin waɗansu babu ruwansu da addinin ma, bai dame su ba, balle su tsaya suna yin irin wannan addu'o'in da kike yi.
Alhaji, ba zan taɓa daina addu'a gurin neman gafara wurin Ubangijina ba. Ba zan taɓa daina yin addu'a ma mai gidana ba, saboda shi ma gwani ne wurin yi min addu'a.
To, eh, dole ne ni ma na ci gaba da yi maki addu'a. Dalili kuwa, duk mutumin da matarsa za ta ɗaga hannu ta yi masa addu'a, ai dole kai ma kai mata addu'a saboda dalilai daban-daban. Idan ba zan iya mantawa ba, na tabbata a iya zamanmu da iya shekarunmu zan yi maki abu mai kyau, zan yi maki mara kyau, amma ki ce kin yafe mu. Kuma wani abun ma ban san na yi maki ba, amma ba za ki ƙullace ni a ranki ba, za ki yafe mu. To ko wannan dalilai da ni na sani, kin kuma san na sani, dole ne na yi maki, na dinga yi maki addu'a, ni ma ta fatan alheri da kuma yafiya da zan dinga yi maki da kowanne abu kika yi.
Alhaji, ka yafe mu, don Allah, ka yafe mu.
Wallahi kullum muna magana kina bani mamaki, sai kin faɗa min haka, ke yafiya ta kike nema. To, kuma kullum ni ba zan gaza ba, sai na faɗa miki cewar na yafe maki duk abin da kika yi min, da wanda kika san na sani, da wanda ma ban sani ba. Laifinki baki da laifi, ki kaddara baki da laifi a gona. Na yafe maki.
Ba zan daina neman yafiyarka ba. Idan har ka ga na daina neman yafiyarka, to numfashina ne babu a doron ƙasa, ko kuma na daina ganin ka zahiri.
Hajiya, ina so ki sani duk abin da kika yi min kamar yadda na faɗa a baya, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da wanda za ki min a nan gaba, na yafe miki. Ni ba ki da matsala tare da ni, kuma addu'a ba zan fasa yi maki ba.
Amana ce ta sanya komai, amana ce.
Kin ga dai Amina, Wallahi kin koya min shan ruwa ina cin abinci, ki duba fa naki duk kin shanye ma ba ki ci abincin kirki ba. Me yake damun ki ne yau wai?
Alhaji kenan, wallahi kullum idan na tuna irin wannan zaman da muke yi na cin abinci ni da kai, abin yana burge ni. Gabaki ɗaya burina kullum na kasance tare da kai wurin cin abinci irin wannan.
To ni idan kika yi min irin wannan magana, kin san me nake tuna? Tun lokacin da nake ta gwagwarmaya ta neman aurenki, na duba irin yawan jama'ar da na kasa a kanki, sannan kuma da irin shekarun da muka yi zuwa yanzu, dole in ce yabon gwani ya zama dole, dole in yaba miki.
Kuna fasa min kai fa, Alhaji. Na gode da irin wannan yabawa da kake mun.
Zama ki ta gani na san wani abin alfahari ne a gare ki, amma akwai wani karin magana da masu iya magana suke faɗa, zama zaunewa. Fitar tana da matuƙar muhimmanci domin a je a samo abinci wanda za a sa a bakin salam mu rufa kanmu.
Alhaji kenan na Amina.
Amana ce silar